الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci inda za mu kawo muku shiri na musamman akan abin da ya shafi sallar Idi da kuma layya. Ganin cewa gashi a wannan rana ne ta Juma'a, insha Allah ta'ala za a gabatar da wa'annan ibadu guda biyu, wato sallar Idi da kuma ita layya. Kamar kowace shekara hakan mukan zo mukan yi tambihi a game da abin da ya shafi ita sallar Idin da kuma layya. Kamar koyaushe, Abdullahi Garba Dawakin Kudu zan kasance da ku a cikin shirin, inda muke tare da Malam Aliyu Kabir Kwaro wanda za mu tattauna da shi. Akan makallawa, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda na bayani, akan makallahu za mu tattauna akan waɗannan abubuwa guda biyu, wato sallar Idi da ita layya. To gashi dai Allah ya sa an zo an waye gari, nan da ɗan wani lokaci za a fita zuwa sallar Idi. To za mu so a yi bayani dangane da ita sallar Idin, inda za mu fara da jin shin Idin ma menene ma'anar Idi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إياك نعبد وإياك نستعين، عونك يا معين. وبعد. An uwa masu sauraro, na muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A hakika wannan rana wadda take mai mahimmanci a cikin tarihin Musulunci, wadda take zagayewa a duk shekara sau ɗaya, shine ake kira Idi. Wato Idi, abin da ake nufi dukkan wani taro na musulmai da za su yi shi wanda yake maimaituwa ko a shekara ko sati-sati ko watanni-watanni, wanda shari'a ta yarda da shi, wannan shi ake cewa Idi. A idin nan kuma akwai na babbar sallah kamar da muke ciki a yau kenan, akwai kuma na ƙaramar sallah. Sannan muna da wani idin kuma da yake zo mana sati-sati, shine idin sallar Juma'a, shi ma wannan idin musulmai ne. To a taƙaice dai abin da ake nufi kalmar Eid ita ce haɗuwa, duk wani taro na haɗuwa da za a yi a tuna wani abu, shi ake kira Idi a Musulunci.
To, duk taron da za a taru al'ummar musulmi taru domin wani abu, to shi ma dai Idi ne, kowane iri ne.
Idi ne matuƙar shari'a ta yarda da shi. Da akwai tarukan da zaka ga an yi wanda shari'a ba ta da shi ba, kaga ba ka ce Idi ba. Amma dai wannan mu a musulunce abin da muka sani, idikan mu guda biyu ne, sai mai zo mana sati sati na uku. Yawwa, sannan kuma akwai sauran idika kuma na ijtihadi na malamai wanda kuma ba fagen da za mu yi wannan bayanin ba ne da sai mu fito da shi. Amma dai a taƙaice akan abin da aka tambaya din, wannan shine Idi, taron musulmai akan wani abu da ake yin sa na addini, sati sati ne, shekara shekara ne, wata wata ne, kamar wannan kuma shekara shekara, to shine abin da ake nufi Idi.
To haka makallawa, duk abin da addinin Musulunci ya zo da shi, to akwai wata manufa a kansa. To shi idin nan wanne manufa yake da shi a addinance?
Ina da manufofi da dama, amma wadda take mashahuriya shine samun haɗuwar musulmi guri guda. A haɗu, a fita cikin nutsuwa da shiga ta kamala da kabarbari, a haɗa guri guda. Wanda wannan shi daga cikin salaf suke nuna cewa ma gari ya kamata a ce masallacin Idi guda ɗaya ne. Ba kamar da muka tsinci kanmu masallacin Idi a nan, nan a nan, duk da mun ɗauki wato an ce ana mana da yawa ne shi sa, amma duk wanda yake san shekara 35, 40 baya ya san babban masallacin ilimi na Ƙofar Mata, nan ake haɗuwa gaba ɗaya. Wani ya ɗauko mai mota ya to, wani ya to tun da safin a ƙasa ya to, aka da haɗu. To hikimar ta shari'a, wannan haɗuwar da za a yi, a haɗu da juna, a yi gaisuwa, a yi juna albarka da taimaka juna da duk abin da ya kamata. Wannan je gaida wannan, a sadar da zumunta, a yi wannan yana daga cikin babbar hikima ta Idi da ake haɗuwa shi na babbar sallah ko na ƙaramar sallah.
To a tarihance, aka makallahu, shi Idi na a wani lokaci aka fara shi?
An fara wannan Idi na babbar sallah duk da yana da abin nan na kamar Sayyidina Ibrahim alaihi salam da aka fara maganarsa a lokacin da aka yi masa, ya samu wato umarnin kan cewa ya wato ya yanka ɗansa Isma'ila. To da ya zo ya sanan masa akan cewa ga umarnin da aka bani, to kuma wato ita ru'ya ta annabawa gaskiya ce. Da haka Ɗansa bai, Annabi Ismail alaihi salam, bai yi wani wani ba, bai kuma kai wani wato cewa ba zai masa biyayya ba ko wani abu, ya ce aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce kai. To ana kan wannan process na za a yi wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya turo Jibrilu ya canja shi da wato alkabsh. Wasu na cewa rago kenan wanda mu muka ba amfani da shi a yanzu. Wasu kuma cewa kamar Sokoto sukan ce ili. To haka aka canja shi. To daga nan dai aka faro wannan ibada ta wato sallar layya.
To daga wannan lokaci wasu suna cewa ai an fara sallar idi ko kuma lissafi na hijira akan tafiyar idi kan da muke yi guda biyu. To ya abin yake?
Hijira, an fara sallar idi bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo a nan ya karɓe su duk guda biyu, kuma har yau fati nan su na idin sallah karama da idin sallah babba bayan ya zo Madina. A nan duk wannan idi aka kaddamar da su, aka karɓe su.
Aka magana aka ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya samu wasu ƙabilu daban-daban na Yahuda wanda suke gaba da junansu, kuma kowa na gabatar da wasu abubuwa na idika guda biyu. Ko wannan yana nasa, wannan yana nasa. To kuma har ya zaunar da su, aka ce ya shigo da su, aka ɗabbaka wannan idi a ciki.
Wannan haka yake ƙwarai ku ka tuna shi da wannan. Haka yake, ya same su duk suna wannan dakan, shi kuma musu Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai saba Yahudawa yana ƙaunarsa, baya son tarayya da su ko ta ko ina. To kuma kamar yadda na faɗa hikima farko kan cewa haɗa kan musulmi, da haka sai ya haɗa kansu akan cewa ga idi wanda yake namu na musulunci, shine Idil Adha. Shi ne aka tabbatar da shi a lokacin ake yin Idil Adha. Tun daga nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tabbatar da shi har yau fati.
To, kama kallahu, idan muka zo kan maganar ita sallar idi.
Na'am.
Akwai wasu ladubba da suka tattare da ita.
Na'am.
To shin me ya kamata a ce mai zuwa idi ya yi kafin tafiya da kuma yayin tafiya idin, wato kafin ya bar gidansa da kuma fitowa har ya je masallacin idi?
Na'am. Yayin da aka waye gari a wannan ididdika guda biyu, domin hadisin da ya zo na Nana Aisha yana nuna magana akan idai ne wannan guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da safe yakan fita idi, idan idin ƙaramar sallah ne, to yakan ci dabino guda uku, kuma dabinan nan daban-daban, ya ɗau ɗaya sai ya cinye, sannan ya sa guda ɗaya, sannan sai ya fita.
Ran ƙaramar sallah.
Ran ƙaramar sallah kenan. Yana kuma sa tufafinsa mai kyau. Haka kuma ake so kowa ya yi. Idan mutum yana da sabon tufafi, abin so a samu fari, to a saka shi. Idan ba a samu ba, kowace kala aka samu, in dai sabo ne shi ne. In ma ba a samu sabon ɗinka sabo ɗin ba, da a samu damar ɗinka sabon ba, don aka samu wanda yake na ƙarshen adaka mai kyan, sai a ɗauko shi sai a saka shi. A ɗaura alola, a ci kamar dabino kuma faɗa sallar ƙarama, a tafi. Amma kamar ita wannan sallah babba da muke magana a yau, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗan kama bakinsa, ba zai ci komai ba sai ya je sallar idi ya dawo. Idan ya dawo, yana daga cikin sunna, in son samu ne daga abun layyarka kai da ka je kai idi, a fitan maka daga wato hanta, a gasa maka ita ko wani nau'in nama na jikin dabbar da kai layyar ita. Wannan sunna ce mai kyau. A gurguje, kamar yadda mu muke ɗabbaƙa ta a nan Kano, mai martaba sarki yayin da ya je ya yi idi, ragon nan da ake yankawa ran sallah a gaban jama'a masallacin idi, to kafin ya gama zagaye gaisa da mutanen cikin gari, an maza an gyara shi, an ɗauko an gyara masa wannan hanta tasa. Yana zuwa gida an sauka daga idi kuma zai ɗauke ta. To haka ake so, ne daga cikin ladabi yayin da zaka bar gida, ka yi wankanka na idi, ka yi alwalarka, tunda wannan babbar sallah ce, kar ka ci komai sai ka tafi. Fitowa daga gida kenan. Kana sa ƙafarka bayan ka baro gida, ana so kai ta takabiri. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana so ka tafi kana yi. Idan da kai da ‘ya'yanka ne da matanka da kowa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fito a tafi gaba ɗaya. Matan ma har masu haila a tafi da su. In so an je masallaci sai a keɓantar da su guri guda da su zauna ba tare da sun shiga cikin masallacin ba. To ana so kabbaran nan kowa ya riƙa yin tasa, kowa ya riƙa yin tasa. Wannan yana yi ya gaji, wannan ya ɗaga, wannan yana yi ya gaji, wannan har a je masallaci. Tafiyar hanya kenan. Yana ga cikin ladabi na wannan rana, in zaka tafi masallaci, hanyar da ka tafi ba kuma ita zaka dawo ba. Ma'ana hanyar da ka tafi da ita kanta, duk da malamai sun samu ƙarin bayani bana, kamar mu da muka samu kanmu a zamani, za ga an yi titi manya guda biyu, na tafiya da na dawowa.
To wasu sun yi rahusa kan cewa ma ko da ɓangaren tafiya ka tafi masallacin ka ya tafi kai ka, to in ka tashi dawowa ma sai ka dawo ana dawowa kamar da motoci suke dawowa da babura. Saboda me? Ka gaisa da waɗancan ɓarin, nan ma ka zo ka gaisa da waɗannan ɓarin, kuna gaisa da juna, kuna kanku salama, kuna kanku addu'a kan Allah ya kama wannan rana, ana murna ana jin daɗi. Har a je masallacin idi, kan wuce kun ba tambayar wannan ba ko har a je masallacin idi, an je masallacin idi ba abin da ba a wata nafila, zama kurum ake.
Wato irin abubuwan da ya kamata a ce shi mutumin ya yi, wato wanda ya je masallacin idi, shine dai ka faɗo abin da ya kamata a ce ya yi kafin a ce an tada sallar kenan.
Yawwa, to ya tunda mun gama magana tafiya hanya da dabinta, to kaga mutum ya zo yana ta kakkabarin sa, ba yana tafiya yana surutu ba ko yana hira, ya shigo masallacin idi, to sai nemi gurin zama ya zauna. Ba a nafila ba a komai, zai ta kabarbarin sa har ya jira shigowar liman. Idan Allah ya kawo liman ya shigo da shi, to a lokacin za a tada sallah. To idan an tada sallah, sallar nan raka'a biyu ce. Raka'a biyun nan ana yin kabbara ta farko, kabbara ta ihram, sannan a ƙaro kabbarori guda shida har da ita zama bakwai. Liman na faɗa, mamu suna amsawa. Kuma ba dole sai mutum ya ɗaga hannu kamar yadda shiga fara farko ba, a'a, in aka ce Allahu akbar kai ma ka ce Allahu akbar. Kamar yadda hadisi ya nuna, idan aka yi kabbarorin a gama, liman zai karanta Fatiha da sabbihi isma rabbikal a'la, kamar yadda hadisi wanda yake mashhuri wanda kuma Imam Bukhari ya kawo shi, haka ya kamata liman ya. Amma in liman ma ya kawo wata sura ba wannan ba, ba wani laifi, abin sa yayi masa. Da haka aka wannan sallah raka'a ta biyu ma ana kawo ta Fatiha, sannan ai kabarbari banda ta dagowa za a yi biyar. Sannan idan an gaba nan liman zai kawo Fatiha da washamsu wa duhaha, ko kuma surar da liman yake gani yayi. Wanda yasa nake faɗa waɗannan saboda su suka zo a hadisai. Idan mu liman ya gama ya zauna ya yi ruku'u ya ɗago ya sujada ya komai, aka zauna aka yi aka yi sallama, to a nan abin da ake so wanda ya je sallah ya zauna ya saurari huɗubar da liman zai. Duk da wato ita ta sallar idainin nan guda biyu ba wajibi ba ne saurara ta, mustahabi ne, kamar yadda ita kuma ta sallar juma'a take wajiba a saurare ta. To amma ga duk wanda ya ce zai zauna ya saurari huɗuban nan ta idi, ko babba ko ƙarami, to kuma wajibcin nutsuwa da sauraro irin wanda aka yi wa sallar juma'a ta wajibi, to shi ma wannan ya zama wajibi a kansa. Sai ka zauna ka nutsu, ka yi shiru, ka saurari abin da liman zai ce. Shi kuma liman zai isar da sako na abubuwan da suka kamata wannan sati da ya gani, da kuma isar da sako akan ita har ka sallah za a yi ta, da dukkan abin da liman ya gani, abin da ya gudana a wannan sati, da kuma abin da yake ganin zai gudana a cikin harkar sallah nan, sai ya faɗakar, ya azantar, ya kuma nuna mutane, ya nuna mutane irin falalar da Allah ya musu akan kawo su da wannan shekara aka samu wannan idi mai albarka.
To aka baka lawo da kai bayanin sallar nan, to akwai wasu matsaloli da ake fuskanta wajen sallar idi, musamman wajen daidaita sahu, da sannan kuma yadda za ga wani kuma yana ta tsallake mutane, ana tsallake a lalle sai ya je misali ko gurin da ya saba zama ne, yake lalle sai ya kai ganin ko da mutane sun kai, amma ba zai kula da wannan abubuwan ba. To wani irin jan hankali za a yi da irin wa'annan al'umma?
Gaskiya wato mai yin wannan halin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani kan cewa bai halatta ba ga mutum ya zo da tsallaka wato riƙabin nasu wuyayen mutane akan cewa sai ya je ya tsawon sahun gaba. In kana son sahun gaba sai ka zo da wuri, ka zo ka samu guri ka zauna, ko kuma ka zo ka zauna inda guri ya ƙare. Yayin da liman, tunda daman liman shine mai daidaita sahu a sallah, liman shine mai daidaita sahu, yanda ya tashi aka tada iqama zai ce istau, kowa ya toto. A lokacin sahu na motsawa, in Allah ya taimake ka sai ka samu sahun gaban da kake so ka samu. Amma in baka samu ba, ba daidai ba ne a shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani da mutum ya zo daga tsallake wayayen mutane yana cewa sai ya je sahun gaba. In kana son sahun gaba, ka to da wuri dan ka zo ka same shi, kar ka zama mai kasala. Wato mutumin da ya zo ya to sallar amma yana mai kasala a cikin sallar, kamu da salata kamu kusala, wanda za ga sun zo sallah amma sun zo a makare, kullum za gan shi mutum a makare. Wani ma ko mai zama masa buki ma zai ga an yi muna makusancin masallaci amma bai samu raka ɗaya biyu, gobe bai samu raka biyu ba. To duk wannan abubuwan da yake nuna kasala zuwa ga ibada ta Allah madaukakin sarki. So da haka ba daidai ba ne ba. Da hadisi, nasi na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan cewa mutum ya zo daga tsallake wuyayen mutane akan cewa zai je sahun gaba. In kana so ka zo da wuri.
Sai aka baka lawa ka yi magana akan mata su ma an yarje musu je sallar idi, da kuma cewa a keɓantar da su.
A inda za su zauna a wajen sallar. To amma akramakallah, za ka ga a yanayin da ake ciki, za ga kuɗin cakuɗaɗɗe ne ake tsakanin mazan da matan.
Wato wannan ni kullum ina ɗora wannan hukunci ga gwamnati da kuma mu al'umman baki ɗaya. Kamar da Allah ya azurta mu da Hizba ɗin nan mu a nan Kano da kuma Shari'a Commission. Wato yanzu misali, ba ku wani misali, yanzu ɗan bal stadium ɗin sun za su yi bal, aka ce za a yi bal. Kafin sati 2 ko 3 wata ma sai kaga an zo ana gyara musu gurin sai tsaf bal ba. To amma sai a ce mu a sallar idi ta so saura sati 1 ko wata 1, a ce da gwamnatin ta musulunci da malamai kusassu a garin nan da kwamiti da Hizba Commission da Shari'a Commission, a ce an kasa fitar da wani jadawali wanda za a ce eh to masallacin idi lokaci ya zo, ya kamata mu je mu gyara su, mu gyara wato sahun gaba, mu gyara guraren da maza su zauna, mi wani alama da zai nuna cewa in mata sun zo ga ƙofar da za su shiga, idan kuma sun shiga matan da suke da tsarki za su yi sallah ga ɓangaren su, waɗanda suke kuma aka ba da umarni su zo wanda ba su ba sa cikin tsarki ga guri da ya kamata su koma su zauna. To na ga muka fito da irin wannan abubuwan zai zamanto cewa an samu wannan cakuduwa da ake yi an daina samunta. A ɗora abun ba ma ina da muka ga wato masallacin namu dai wanda muke magana kansa babban nan ƙofar mata, an buɗa shi, an gyara shi, an masa ƙofofi wadatattu. To abin da nake kira da su wanda suke masu iko akan harkar suna jin mu yanzu kafin tafi idan nan, ya kamata a ce an yi wannan tsarin, a nemi ƙofar da za a ce wannan mata ne kuɗin za su shige ta daga can baya, da gaba kuma a ce ma za su shige ta. In an shiga kowa a tsara masa inda zai zauna. Matan nan muna da yan hizba mata, sai zai su nuna musu yanda za a yi, ya zamanto cewa an kauce daga wato wannan cuɗanya da ake tsakanin maza da mata.
Ya ga makalla kusan abubuwan da suka shafi sallar idi, idan aka ce an idar da sallar idi, me kuma ya kamata wanda ya je shi sallar idi ya zamanto ya ɗabi'anci da shi daga masallaci ya zuwa gida da kuma sauran abubuwan da suka, tunda da ita wannan sallah ta yau ɗin nan sallah ce wacce take ta daban, wato sallah ce ta layya ga wanda Allah ya sa ya samu ya layya da kuma wanda Allah bai sa ya samu ya layya ba. To wani irin kira za a yi ga al'umma?
Wato daga lokacin da Allah ya ba mutum iko, in mai sauraron huɗu ba ne ya gama saurara to ya gama sallah. To a lokacin nan kuma sai wato gaisuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A taho gida cikin kamala kamar yadda muka faɗa, ya canja hanya sunna ce da damar da zai haka. In babu kuma to ba yadda zai. To idan ya to in Allah ya huwace masa abin yin layyarsa sai ya zo ya yanka abin layyarsa, tunda aka yi sallah dama ai liman ya yanka nasa. Wanda daman kamar mu a malikiya baya halatta ka yanka abin layyarka face sai liman ya yanka nasa. Duk da akwai itilafi, wato ƙara juna sani na malamai na hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Jabir da yake cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama wato sallah ya sallama ya juya sai ga wasu dabbobi an riga yanka su, sai ce duk masu waɗannan dabbobin su sake yanka ba su yi layya ba. To sai suke cewa ina daga cikin fikihun hadisin, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce duk wanda suka yankan nan ba kafin liman ya yanka bai yi ba, sai ce a wanda duk suka yi kafin liman ya sallah. Sai suka ce to yana nuna cewa an dai an yi sallah ko da liman bai yanka ba za ka yanka, amma mu dai maza mu ta malikiya sai liman ya yanka ko sarkin gari ya yanka ko mai unguwa ko wanda yake dai shugaba a wannan ɓangare wanda shine jagora na addini wannan ya yanka sannan sai a yanka. To in ka je gida in Allah ya huwace maka abin yankan, to an fi so da kanka ka yanka abinka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin na Aisha ya yi umarni ya ce a kawo masa rago, sai aka kawo masa rago wanda yake wato muna ce masa sofa ne biyar.
Ya kama kala kafin mu kan mu shiga bayanin layyar gaba ɗaya, mu karkare maganar sallar idi. Gashi yau aka makalla ga idi guda biyu. Ga babbar sallah za a fita, ga kuma sallar juma'a. Wasu sukan ce ai idan ta kama irin wannan zai zama to idan kai sallar idi ta wadatar ba sai ka je sallar juma'a ba.
Wato na ji wannan abubuwa da dama, ni kaina an mun tambayoyi da dama kuma a gurin karatuka ma mun magana. Wato magana ta gaskiya yanda abin yake, yanda malamai suka fahimtar da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin wato masallacin Madina ne, masallatai ne bai fi guda uku ba a lokacin, kuma mutanen karkara sukan zo su yi sallah zai zama musu da wahala su zo su yi idi a lokacin su koma.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin huɗubarsa bayan ya gama aikin sallar idi, sai ya ce to wanda yayi wannan idi namu ba dole sai yayi sallar juma'a ba, amma mu za mu yi sallar juma'a. Su zaka sai suka ce to a cikin hadisi na nuna cewa kenan su waɗannan mutum ya ko ya wani ce zai zauna har sai an yi sallar juma'a akwai wahala tare da shi. Ana bikin sallah, zai je ga iyali, zai yanka rago, zai kaza, zai kaza. Da haka ya koma gida ko ba zamani ne irin na wannan zamanin ba, akwai abin hawa da zai kai ga cikin minti 20 30 ka sake dawowa. To sai Annabi sauƙaƙa musu ya ce duk wanda ya tafi wannan ya isa masa, sai sallar Eid, sai sallar azhar ɗinsa a gida, in son samu ne ma su yi jam'in azhar ɗin. To da haka mutane suke fakewa da wannan, sai a ce wai idan kai ba za ka yi, saboda Allah ni da nake ga daga masallaci a gidana kamar sallar juma'a, sai a ce idan na yi sallar idi a ce ba zan yi ba, ba daidai ba ne ba. Abin da ya kamata shine idan an samu sallar idi an gama, wanda suke da iko kusa da masallaci su idan su zo a sallar juma'a da su. Amma idan mutum ya ɗauki zahirin hadisi ce ya hukunci shi da Annabi ce ya zo na gidansa ya azhar ko suka jam'i suka azhar ɗinsu, ba za ce sun yi laifi ba, tunda akwai malaman da suke magabata masalaf sun nuna a yi hakan. Amma dai kamar yadda muke mu dai a mazhabin mutum malikiya, ya kamata duk wanda ya sallah idin nan ya dawo a yi sallar juma'a da shi. Wannan shine fatawar da muke kanta, kuma ita muka fahimta, akan ta muke aiki.
To akramakallahu, duk dai akan wannan haɗaka ta yau ɗin nan, idi da juma'a. To kusan a ce abubuwa ne masu falala ga baki ɗaya har guda biyu da suka haɗu. To wani irin wato ainihin albishir za a yi wa al'umma a cikin waɗannan haɗaka ta ibadu?
Ai babban albishir ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya raya mutum ya samu wannan abubuwa guda biyu. Domin na farko na mun faɗa cewa yana daga cikin hikima ta shari'a wato haɗuwa a wannan idi. To abu sai muka idin azha, liman ya wa'azance mu, ya nuna mana falalarsa, ya nuna mana biyayya, ya nuna mana sada zumunci, ya nuna mana matsayin talayyar kanta a gurin a musulunci, ya nuna mana irin ladan da za a samu. Muka ƙari da wannan, muka saurare shi mu gama. Da haka muka zo ko muka sake samun idin mu na sati sati, da haka wannan ya zama adhafun mudha'afa, nurun ala nurin kenan. Ka gama wancan haske, ka zo ka sake kuma wannan haske. Shi yasa din ai muka ce mu muna nan akan fatawar in ma mutum ya je waccan idi na sallah da aka yi wanda muke zabi yanzu, in Allah kan ba dan da lokaci kaɗan, to ya dawo wannan din mai haske ne kan haske ya sake samun su akan sa. To da haka muna fatakar da mutane akan a riƙe wannan din, shine abin da muke ganin mafita take da kyau.
To akramakallahu, idan aka ce an je sallar idi, akan al'umma za ga wasu ba a samu sallar idin nan ba. To shin ana rama sallar idi ne?
Kwarai kuwa, mutum wani uzuri wanda yake shari'a ta yadda da shi ya tsaya da shi bai samu sallar idi ba, ya to yana zuwa an gama. To inda yake nan kawai in shi kadai ne da wasu ne sai ta da kabbara yayi sallah irin sallar idin da liman yake tashi tafi su sallah ta yi.
Duk da wato raka'o'i bakwai a raka'a farko da kuma kabbarori shida na raka'a ta biyu.
Kwarai da gaske, kabbarori kamar yadda liman ya mana zai mana nan gaban Allah da kabbarori bakwai a wannan hadda kabar harama da kuma kabbarori biyar hadda kabar dagowa, haka shi ma wanda zai rama ta haka zai yi ta, in ma da su ya saɗi su ma ka za su yi ta.
To akramakallahu, idan bai kuma riga ya ƙaraso kusan a ce filin idin ba fa, ya za a yi kenan?
Kamar bai zo ba gaba ɗaya?
Misali ya taho amma bai iya ƙarasa har a ce ya ci shiga filin idi ba.
Na'am.
Alal misali mutum ya taho zai je masallacin idi na Ƙofar Mata, ya ce ka wajen asibiti.
Na'am. Madalla.
A ce kuma an idar da sallah.
Sai ya tsaya nan wajen asibiti, in shi kaɗai ne ya yi sallarsa. In ma da wasu ya saɗi su sallarsu, ta isa musu.
Alhamdulillah. To akramakallahu, ban sani ba ko akwai wani ƙarin bayani da za a yi dangane da sallar idi kafin mu tsallaka bayani akan layya.
Wato abin da nake so ga mutane shine sallar idi dai sunna ce take wajiba wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajibta mana ita. Wasu ma suna ganin wajibcin ta kamar sallah ne yau da kullum. Kamar Imam Ahmad bin Hanbal haka yake a wannan fatuwar tasa. So da haka ba abu ne da za mu yi wasa da shi ba, arziki ne babba Allah ya kawo da mutum ya samu wannan ma ba ƙaramin arziki ba ne ba. So da haka ina faɗakar da mutane, ina kuma tunashe mu lalle mu amfani da wannan dama kan mutum ya sakankance ko ce zai wani bacci ko wani abu makamancin wannan, ya ce ba zai fito sallar nan ba. Lalle fito, akwai falala mai yawa a ciki, akwai lada a ciki mai yawa, akwai kuma ƙarin zumunci da kuma lada da zaka samu a hanya gurin tafiyarka, da lada da zaka samu a gurin dawowarka, da sallar da za a samu a yi, da kuma sauraron huɗuba da za a yi, da dukkan wasu abubuwa da shari'a ta gindana wanda yake kowanne a cikin su lada ne.
Kuma kamar yadda na faɗa, sunna ce wacce take wajiba. Shi ko wajibi ga abin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ya zama wajibi inda umarni ne, matuƙar babu wata ƙarina. Al'umuru, suka ce malaman usul, ko al'umuru mujarradu anil qara'in yufidul wujubi. Dukkan wani umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake babu wata ƙarina da ta mai da shi sunna ko musabi, yana nuna wajibcin sa. To da haka mutum lalle ya ga cewa ya cika wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama cewa saboda malamai da yawa sukan mai da shi kamar akan cewa wajibci, saboda waɗancan ƴan ƙauye da suka zo, wato ba su samu lokacin da suka shigo cikin gari ba san an ga wata ba a Madina. Sai da suka zo suka ga Annabi cewa ai su ga an ga wata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a ku ci abinci, an ga wata, gobe Allah kai mu ku je ku yi sallah. Kaga umarni ne. To da haka umarni ne akan cewa lallai a je sallar nan. Mutum in ba da wani uzuri da shari'a ce da shi ba, kar ya soma wasa da cewa ya bar sallar nan. Abu ne wato mai falala, abu ne kuma wanda yake mai lada da yawa cikin sa.
To, masu sauraro, kuna sauraron shiri na musamman inda muke bayani dangane da sallar Idi da kuma layya, inda muke tare da Malam Aliyu Kabir Kwaru, wanda muke bayani da shi a cikin wannan shiri namu na musamman daga nan gidan rediyon Express mai haɗa shirye-shiryensa a kan mita 90.3 a zangon FM. Kuma ni Abdullahi Garba Dawakin Kudu ni nake riƙe da akalar shirin. To, a kashi na farko kenan inda kuka ji bayanin da muka yi akan sallar Idi. To yanzu insha Allahu za mu shiga bayani dangane da ita layya. Haka makallawa, kamar yadda aka sani wata sunna ce take shigo a cikin abubuwan. To yanzu ga shi kuma za mu tsallaka inda za a yi mana bayani dangane da ita layya.
Na'am.
To shin za mu fara cewa mece ce layyan maka?
Ita layya wata ibada ce da Allah maɗaukin sarki ya farlanta bai ta harshen annabinsa mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ga wanda yake da iko. Wanda ba shi da iko ba a matsa masa ba, addinin ba dan matsawa ba ne ba. Amma wanda yake da iko yayi, to nan ma suka ce wajibci na yayi ya zame masa. Amfani da hadisin Jabir da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk yake da ikon yayi layya sai ya ƙi dan karan kansa, to kar ya zo mana masallacinmu. To kaga a irin ra'afa da tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya ce kar wani ya zo masallaci, ya wannan amurin azimu ne, abu ne wanda yake babba. So da haka da wannan wasu malamai suke cewa to wannan shi ke nuna wajibcinta, na cewa wajibi ce ga wanda yake da iko, ta zama wajibi a kansa. Wasu kuma suka ce a'a, ai sunna ce wadda take idan Allah ya baka iko kai shikenan, dan baka da iko ko kana da iko ma baka ba, ba a ce kai wani abu na barin wajibci ba. Saboda me? Sai suka amfani da wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda duk ya ci albasa ko ya ci tafannuwa kar ya zo mana masallacinmu. Sai suka ce to wannan umarni na Annabi ko hani da ya ce ka zo masallaci, shin ya haramta cin tafannuwa ko ya haramta cin albasa? Abin da fannuwa ko albasa take haifarwa shine ya jawo abin da Annabi ce ka aje masallaci. So da haka in dai har wannan bai haramta wancan ba, to su ma wannan bai mai da wannan wajibi ba. So da haka a taƙaice dai, ga wanda yake da iko zai yi layya, yana da ikonta, to ya zama sunna ce wajiba a kansa da sai yayi.
Haka makala, bayan haka za mu so mu ji shin ya aka yi ko kuma menene asalin ita layyan nan?
Wato kamar da muka yi bayani ɗazu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayan ya hijira ya zo ya samu Yahuda nan, wannan daban wannan daban, suna abubuwan su, wanda ya ƙarshe kamar yadda yake wato abu ne na musulunci ya haɗe kai da kuma wato samun tafiya guda ɗaya da kuma saɓa wa Yahuda akan abin da suke. To Allah sai aka mani da wannan alala sallah ta layya, wanda kuma tun daga wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tabbatar da ita har lokacin da ya wafati, dukkan wannan idika guda biyu. Shi yasa ma ko a malamanmu na fiqh za su yi littafin, za su yi babun su na abun nan, suka yi magana akan idin nan, suka magana akan idaini, idi guda biyu, na sallah karama da sallah babba. To wannan ita sallah da muke tunkara yanzu ko muke cikin ta a yau, shine wanda Allah ya huwace masa yake da iko, kamar da muka bayani a baya. To wannan sunna ce wadda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajauta mana ita tun lokacin da ya hijira, kuma yake dabbakar da ita har lokacin da ya wafati. Kuma akan mu ta zama mana wajibi na sunna idan mutum yana da iko ya aikatar da ita. Don ba da iko wannan ba wanda ya dora masa ya ce zama dole sai hakura sai bata.
Aka makala, asalin ita layya da na bayani, ta ina ta samu asali a addinin musulunci?
Kamar da muka yi bayani ɗazu, Asalinta dai shine wato zuwan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madinan nan, ya samu su waɗannan Yahudawa da kuma wancan bayanin da muka yi na Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Wannan su ne suka mai da ita ta zama shari'a. Aka sunta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ma ya sunnanta mana ita. Muke aikatarwa har yanzu, bayan har tun da ya karɓe ta yake yi har yau fati, har kuma mu ma muka karɓe ta har gashi yanzu muke ta ciki. Wannan shi shine asali na layya, wato ainihin layya.
Wani irin karantarwa take ga al'umma da ita layya?
Wato babban da take karantarwa tsoron Allah, domin duk wanda ya yi ta, wato kamar da Allah yake faɗa yana cewa lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanalu Allahu taqwa minkum. Wato ba wai girman abin da ka yanka ba, ba kuma wai wato zubar da jinin da kai ba, a'a, tsoron Allah da ya sa kana son kuɗin. Ba ma irin wannan juyin muke artabu da rago ya zama abin da ya zama yanzu. Ragon 100,000 ya karin goma shi a kafaɗa ka da shi. To amma mutum ya duba Allah ya haƙura ya ɗauki wannan kuɗi ba da yi don Allah. To wannan idan dai na cikin abin da yake wato manufa da kuma wato wannan na layya.
To aka makallawa, idan aka yi la'akari da irin yadda kamar yadda kai bayani yanzu cewa yadda dabbobin suka zama yadda suka zama. To wani za ga yana ɗan kallon kuɗin kamar yadda kake magana, sai ga cewa a'a, to wannan ai ko ya gaza ko kuma ba zai kai ba. To zai iya zuwa ɗan karɓo wani ɗan bashi ne don ya ɗora akan wannan abun da ya gabatar da layyar da shi ko kuwa?
Eh, idan mu ɗauka misali a ce mutum ne ɗan albashi, yanzu ba gashi muna yau 5 ne ko 6 ga wata ba, kaga ai da sauran tafiya.
Shi daga wata.
Da sauran tafiya. To amma ya tabbatar da cewa albashinsa zai ishe shi tsawon wata gudan nan, kuma sannan zai yi rara da zai wannan layya, amma a yanzu wannan kuɗin da zai sai rago ba shi da shi, kuma ya san idan ya ci bashi ya cika, in watansa ya zo na albashi aka bashi, ba zai shiga gari a gidansa ba, zai fitar da wannan kuɗi na yau da kullum, sannan kuma zai biya wancan bashi, to ya halatta yi wannan. Amma haka kurum ka san baka da hanyar samu, baka da shi, baka ajiye ba, baka san da zaka samu ba, kawai ka je ka ciwo bashi ka zo ka ce zaka laye. Ai shine Hausa suke cewa ma sallah biki ɗaya rana ta wuce ta bar wawa da bashi. To da haka wannan bai halatta, magana ta gaskiya. Ana cin bashi a yi ta idan mutum ya tabbatar zai iya biyan wannan bashi ba tare da ya takura ba, kuma ya takura da yau da kullum ba.
Ta gama kallahu, ita layya su wane ne ta waje ba a kansu a al'ummar musulmi?
Ita layya ta waje ta dukkan musulmi, yaro ne, tsoho ne, mace ce, namiji ne, kowa ta halatta a gare shi, matuƙa yana da iko za a iya masa layya, babu wani abu a kanta.
Ta kuma kallon akwai 'ya'ya da mata a cikin gida, musamman mata aure tana da 'yan kuɗinta za ta zubi a cikin ƙarƙashin gado. A kallon sai ga da kuɗin, amma sai ta makale ta ce a sai mai gida ya siyo mata rago ko kuma makamancin wannan. Ko kuma za ga 'ya'ya musamman mata ma suna aikin su, suna samun abu, amma sai su a sai abban su ya siyo mata.
Wannan wato ɗa namiji ya yi Allah sai gode wa Allah. Wani ya daga cikin albarkoki da Allah ya ɗa namiji ya kuma sa shi shugaba. To da haka tunda suka ɗamfara suka ce eh shine mai in dai yana da iko sai yi. Tunda ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai da ya ce a kawo masa rago, aka kawo masa ragon, ya ce da Nana Aisha ta kawo mun halimni almudiya, kawo mun wuka ki kuma wasa mai ita ki bani. Ta ba shi wuka, ya sa da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya take gefen wato kumatinsa ya yanka shi. Bayan ya yanka shi ce bismillah kun da yanka, bayan jira mace ce Allahu akbar, rabbana taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa ummati Muhammadin. To kaga sai suka ce to wannan ya nuna halacci wato mutum yayi layya da abun layyansa, gashi dai rago Annabi yanka, yayi tarayya da iyalinsa ko abokansa ko maƙotansa a ladan layya. Amma akwai ishtiraki wato sawaf na lada, akwai kuma ishtiraki na mulkiya, na mallakar abu. Wannan a ce na mallake shi, wannan kuma a'a a lada muka tare a kansa. To.
To suka ce wannan hadisin ya nuna halaccin yin haka. Ita da ta ɗan tara kuɗin ta ta ɓoye, ba ta son ita wannan ladan. Su wancan ƴan ƴaƴa da suka je suka albashi suka bi suka ɓoye, ba sa so. To shi mai gida Allah ya huwace mu, shikenan sai ya ɗauka, shi ma sai ya yanka abinsa da kansa, ya ce to ya yi wannan abu da sunansa da iyalinsa da kuma sauran al'umma annabi, Allah ya karɓa musu. To sun haɗu a lada, ba alayya ba, a lada, a gane wannan. In dai rago ne an haɗu a lada, an karɓa musu wannan.
Ya ga makallahu, ita layya da dai dabbobi ake yi. Ga su nan an sanya raƙumi, wato su akuya, su rago. Na dai faɗi dai waɗanda yake abin, amma dai akwai tsarin da ita shari'a ta zo da shi cewa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Wato su ne bahimatul an'am, dabbobin ni'ima da su ake layya. Kamar yadda ka faɗa, Mal Abdullahi, akwai ashe rago, sannan akwai ɗan taure, akwai tunkiya, akwai akuya, sannan akwai saniya ko sa, sannan akwai raƙumi. Wannan su ne bahimatul an'am, su suka halatta da ayi layya da su. Ba ce ayi layya da barewa ba, ba ce ayi layya da doki ba, ba ce ayi layya da jaki. Waɗannan su Allah ya zaɓa, hikima ta shari'a ya ce ayi layya da su. To su ma da aka ce a layya da su, akwai abin da shari'a ta gindaya na dokokin yanda za a yi da su. Ba kawai cewa aka je kamo rago ka yanka ba, ko je kamo sa ka yanka, a'a, akwai irin nau'i da shari'a ta ce ga irin wanda za ka yanka.
Da aka makalla, ai sai mu kalli su ɗaya bayan ɗaya mu ji irin abin da shari'a ta ɗora a kansu.
To a farko a falala, mutum ya ce yau na yi layya, ni na samu first class a layya, ma'ana na ni ne da fi kowa, shine mutumin da ya yi da rago wanda yake ba fiɗiyayye ba. Wato mutane makiwata sukan yi wani abu, su fiɗe rago su hana shi barbara don ya samu cin abinci ya ƙato. To akwai kuma da ake kiwatawa yana barbararsa, amma kuma ana ba shi abinci ya kyau. To alayya wannan rago wanda yake ba fiɗiye ba shi ya fi falala fiye da ragon da aka fiɗe. Ragon kuma da aka fiɗe shi ya fi falala ga ɗan taure. Ɗan taure shi ya fi falala ga akuya. Akuya ita ta falala ga tinkiya. Tinkiya ita ta falala ga saniya. Saniya ita fi falala ga raƙumi. Wanda kuma ka juya a hadaya da ake yi, shi kuma raƙumi shi fi su duk gaba ɗaya, saboda shi yawan naman sa ake so, ba zaƙin naman ba. To waɗannan su ne. To duk waɗannan da aka shirya su a shari'a ta ce ga waɗanda za ka yi, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, kamar yadda hadisi zo mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya nemi a kawo masa ragonsa, sai aka kawo masa rago wanda yake yanzu da bisa wadin, yana da ido, wayuta bisa wadin, wato idan sa yana da baki.
Kamar tozali da ake.
Malalla, mun ga cewa muna so mata sofa ne biyar, da haka idan sa guda biyu da baki. Waye barku bisa wadin, yana kuma rubuta ciki gurin kwanciya kenan nan ma baki, kafafuwansa guda huɗu can ƙarshe baki. Shi aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma malamai suka ce wannan ba wai sharadi ne na duk mai layya sai ya nemo wannan ba, saboda yanzu a wannan zamanin a ce sai ka nemo wannan, an taka an tama da hankali. Kuma yanda mutanen su zama masu son wato dukan hanci, a ce ana neman wannan, wani ya gaya ma kuɗin ma ba za ka iya ba. To sai aka ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi a kawo rago ne, sai aka dace a kawo rago. Ita kuma riwaya hadisi na Aisha, saboda adalci irin nasu, in za su kawo hadisi ba sa barin komai sai sun faɗa, yasa ta misalta mana irin wannan rago. Da haka kai mai sayan rago in kaje ba dole sai ka samo wannan ba, in ka samu wanda duk ka samu fa ni'ima yayi, amma matuƙar ya kuɓuta daga irin waɗannan aibubbuka da shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani sa ciki. Ma bayanin aibu?
Na'am. Sai aka makalla shekaru.
Yawwa.
An ce ɗan taure ga shekarunsa, akuya ga nata, rago ga nasa, tinkiya ga nasa.
Kamar shi da rago da tinkiya da akuya da ɗan taure, waɗannan ana so sai shekara guda. Duk da akwai cikin wata cikin malaman fiqh sun ce wata 8 ma ya isa, amma dai ya kamata su ake kira musinna su zama sun shekara guda. Shi kuma sa lallai a samu ya shekara 2 zuwa 3. Shi kuma raƙumi sai ya shekara 5 sannan ake layya da shi. Waɗannan su ne ya adadin shekaru da shari'a ta gindaya akan wanda duk za a layya da shi naka dabbobin nan ya zama to sun samu an yi su da shi.
To aka makalla, wanne kira za a yi ga musamman dillalai wanda suke sai da dabbobin nan domin sanin irin wa'annan shekaru na ko watanni na dabbobi?
So ya kamata duk mutum in zai yi kasuwanci, magana ta gaskiya, ba wai kawai zai afka cikin kasuwanci ba. Ina so in sai da rago, sallah ta zo, to yake nan sai in tarkata in tafi je mu samu limamin unguwar mu ko malamin mu ce to akrama kallah zan yi sai da rago. Me menene ba buɗe mun Bible bai Ciniki da sayarwa, a buto babun da ake sayar da raguna da komai, a yi mun bayanin sa jiya zan yi, ba ce na ci bayan ci rashawa ba, ya zan yi ba sai na algishu ba, ya zan yi san cewa rago ya kaza ya kaza shine wata 8, wa zan san rago ya cika da ɗaya, ya zan san saniya ta shiga da biyu, duk ya san wannan. Ba a shiga, ba a bauta Allah da ka komai suka nemi sanin sa. To wannan wato ainihin faɗakar su akan cewa da duk wanda zai shiga, ko ragon zaka siya misali, sai ka samu wanda zaka siya ragon, to Allah malam kai ka kiwata ragon ne, ka san layya mu layya za mu sayo da shi, shin ya kai shekara guda? In ya gaya maka ya kai shekara, shikenan kai ka ɗauke abu ya tashi da kanka, ko ƙarya yake kai baka da laifi, shi ma wanda ya yanka ba shi da laifi, laifin yana kansa shi da ya ha'inci mutane. Haka na wanda zai baka sa, sannan an tabbata ya shekara 2, irin raƙumi ne, an tabbata ya shekara 5, in suka baka tabbaci a wannan, ko kuma kai kana da ilimin sa, kamar da kuma ce ba da shawara a mutum da yana mai ilimin sa, ya san ya tabbata da wannan, to shikenan ya kuɓuta daga wannan. Amma duk mutumin da zai shiga abu da ka ba tare da ya san ilimin sa ba, to yana cikin gangancin afka cikin halaka akan abin da yake.
Ya kama kala akwai wasu abubuwa guda biyu. Wato na farko cewa wasu suke haɗaka sai su sai dabba su yanka. Wannan kenan da sunan layya. Akwai kuma wanda za su sai ai wai watan da ce. To aka maka lawo, yaya abin yake?
A shi halaccin haɗa kuɗi a yi layya ya samo asali daga hadisi na Jabir wanda yake Amul Hudaybiya, da ya ce mun yi haji annabi muka haɗa mu bakwai muka yanka bahima, muka haɗa mu bakwai muka yanka baƙara. Wato mutum bakwai ya halatta su haɗa kuɗin su, ne na kawo, Malam Abdullahi ya kawo, waye ya kawo, waye ya kawo, waye ya kawo. An ce mana sannan a yanzu naira 700,000 ne. In kawo 100, ka kawo 100, waye ka 100, mu haɗa mu bakwai mu sai sa mu yanka. To wannan mutum yana da ladan layya ko raƙumi. Amma idan rago ne baya halatta mutum da ya wuce ɗaya amfani da shi, sai dai kamar yadda muka faɗa a baya, ana yin samun tarayya gurin ladan layya akan rago. Al-ishraku bis sawabi shine tarayya gurin lada. Ni na yanka da ni da iyali da Allah ka ba iyali lada don wannan, amma wa yake da layya? Ni magidanci nake da layya. Waɗancan kuwa raƙumi da saniya ya halatta mutum bakwai sadu, duk da akwai saɓanin wasu malamai da suke ganin cewa ko su ɗin ma saboda su abubuwa na fiƙo da suka fitar da shi kan cewa bai kamar yadda rago bai kamata, amma dai abin fahimtar da muke da ita kuma da yake kanta kan Malikiya akan waɗannan, inda Imam Malik ya kawo hadisi a cikin Muwatta Malik, waɗannan guda biyu ya halatta mutum bakwai su haɗa kansa, su haɗa kuɗi su layya, kowanne ya samu ladan layyarsa. Kai idan ma ya ce ya kudirce a zuciyarsa, ni ma a cikin yankan da aka yi na yanka li Aliyu wa ala Aliyu da sauran mutane, ya halatta. Duk da bakon kuka yi a naka ɓangaren, to nan ma sai kai musharaka wurin ladan kuma. Misali.
Na a cikin bakon ina ciki. Wato zan yi haɗa da iyali na.
Madalla.
A nawa kasa.
Eh. A cikin bakwai baka da ikon da zaka sai rago. Sai kuka haɗu, tun da na faɗa maka yanzu a rago a wanda na gani an na 100,000 ka rungume shi aka faɗa. To sai kuka ce to ai nama ya sa ya zai fi, ina da iyali, ina da waye, kaza kaza kaza. Aka haɗa kuɗi aka siya. To sai ka ƙudurce a cikin zuciyarka kai rabonka da kai na layyar da kai. Kamar yadda Annabi faɗa nan kan cewa yayi ne li Muhammadu wa ali Muhammadin wa ummati Muhammadin, to kai ma kai da alayenka da kai kanka, Allah ya ba ku ladan. An tattara muku ladan layya akan wannan, kuma kai kana da ladan, wato kuna da ladan layya, kai kuma wannan kuma yana da ladan udhiyya din sa laysa dai akan sa. Amma wannan kun yi tarayya da iyalinka da duk wanda ka so ka sa a ciki a gurin lada, ba a gurin layyar ba.
To masha Allah. To aka kalla akwai abu da aka ce a dinga kula da su dabbobin. Akwai abubuwan da yake sawa ba za a yi layya da su ba, wanda yakan shafi abin da ya shafi cututtuka ko wani tawaya daga al'amarin halittunsu.
Kware kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da milayya, da kuma ya ce milayya ba duk abin da muka faɗa irin nau'in dabbobin da za a layya da su da kuma shekarun da suke, sai ce to mu kiyaye waɗannan abubuwa. Na farko, kar mutum ya yi layya da dabba mai ido ɗaya, wannan bai halatta ba. Kar mutum ya yi layya da dabba gurguwa wadda gurguntaka ta bayyana, haka hadisin ya ce. Domin aka samu wani yana ɗan boleg ne ragon wanda in yana tafiya ma ba ka sai zaka gane ba, ko kuma ɗan gishin ba mai yawa ba ne ba, to nan za a iya layya da shi. Amma ya bankare ba ya iya ɗagawa, an ɗaga shi ba zai tafiya ba, to nan ba za a layya da shi ba. Haka na ba a yin layya da rago ko sa ko raƙumi wanda yake ramamme, wanda ramarsa ta bayyana cikakkiyar rama ana ganin sa.
Za ka ga misali akwai wanda za a kawo su kamar gajiyar tafiya ce, an kawo su daga mota, ba ba su ruwa ba, ba su ci abinci ba, ana kawo shi ya kwanta saboda gajiya, amma ana ba shi ruwa ya ɗan sha, aka ɗan samu dusa ko harawa ya ci, za ga ya miƙe. To wannan ba ka kira shi mara lafiya ba, gajiya ce. Amma duk da haka an ba shi ruwa, an ba shi kaza, ka kama ka sama ya tafi yiwu ya faɗi, ka sake jin sama ya faɗi, to wannan ba da lafiya. Rashin lafiyar ta bayyana da ba za a yi wato ainihin layya da shi ba. Wannan su ne wajibabbin abubuwan da yake ya kamata duk mai layya ya kare su. In dai dabba ta daga cikin waɗannan, ba za a yi layya da ita ba. A gane wannan. Na biyu, makaruhi ne, ba a so a yi layya da dabba take da ba ta da haƙoran gaba. Ba a so a yi layya da dabba take mai yankankan kunne, ko kuma wanda yake an tsaga shi.
Aka makalla, za a ga wasu tumakin an tsaga su da matsayin shaida ne.
To shi ne ce makaruhi, ba a so a yi, an kai ba ci ba te ba, kai ba ci ba te ba, amma dai ka zaɓo waɗancan, haka ake so. In su kuɓuta da waɗancan, su ne na wajibabbin kuɓuta, dole waɗancan dabba ta kuɓuta daga waɗannan. In ta kuɓuta da wannan, ta halatta alayya. Wannan ko idan ta zo yanzu misali, sai ka samu ragonka, kamar da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kawo masa rago, wato a ƙarnaini, wanda yake nimkan huna, saminaini, ragunan guda biyu, saminaini, wato in ka sa masa ca saminaini masu tsada, in ka sa kuma sinin sun ke kashashe, ya zama masu kiba. Ai ba a samun kiba sai da tsada. To duk wanda aka ɗauka a ruwayar, an sa wa Annabi raguna wanda suke manya-manya guda biyu, wanda suke ƙosassu. To amma wannan ba shi ke nuna wajibcin cewa kai sai yanka yanka biyu ba, tun daga wancan hadisi na Aisha, ita ko tarna guda ɗaya aka kawo mai sofa ne biyar. To da haka sai ka kuɓuta, wato a samu wanda yake ƙosashe, mai lafiya, ko mai tsada ko mai kiba, ya zama da shi za a yi wannan layya, ya kuɓuta dukkan wancan abubuwa.
To aka makallau, har ila yau dai akwai maganar cewa ba a so a yi da mai kare yan ƙaho. To amma wasu za ce idan ya riga ya bushe shi kenan.
Wannan haka yake, shi ma daga cikin makaruhi na yin layya da wanda yake ya riga ya kare. To yana cikin kamar rashin lafiya ai. Idan dai har karayar ta zama cewa ta nuna muninsa na yanda ya kasa harkar cin abinci, ya kasa wato zama, an kama shi ko mai zauna, kaga wannan mara lafiya, rashin lafiya ciki ta bayyana ana ganin ta, bai halatta ai ba. Amma sai kare kafin lokacin layya warke ya komai, za a iya da shi, ba wani abu. Amma samun wanda baya da wannan shi yafi.
To kamar kallahu, kamar yadda akan zo ita kamar maganar layya, ta ba da cewa za a iya cin bashi a yi abin. To ana ganin cewa wasu suna ganin cewa idan mutum yana da wani abu a gida nasa mai amfani haka da yake na amfanin gida, idan layya ta zo, in dai har yana ya zai iya mallaka wannan abu, to zai iya sai da shi ya kuma yi ya sayi ragon layya.
Wannan bayyana tana ga wanda suka ɗauki cewa sallah layya wajibi ce kenan, kamar da muka a bayani a baya. Amma misali, magana ta gaskiya, sallai lokacin sallah ya zo maka, baka da kuɗin da zaka, to amma sai kana da babur ɗinka da ke zuwa aiki, ko kana keken ka da ke zuwa aiki, sai ka ce saboda wajibci na layya zaka ɗauki babur ɗin da ke zuwa aiki ka sai da shi kai sallar layya, kai rago, sai ragon layya. Wancan aikin ya za da shi? Shi addinin sauƙi ne da shi. Matuƙar baka da iko, baka da rara a cikin abin da kake samu bayan ka kusar da gidanka, bai rara da zaka saya ba, baka da layya ta sare akan ka, baka da iko wannan da zai ban ka ce zaka ɗauke. Wasu haka zaka suna cewa mutum yana da waya babba sai ya sayar kaza, wani yana da kaza sai ya sai kaza, haka duk an mana tambayar, duk an mana su, ba kai ma ka zai ma. To amma kullum abin da yake shi da mutane, kamar wayan nan yanzu misali, akwai dan kasuwar da ita irin wannan waya da ake da ita yake kasuwanci, wannan za kasuwancin sa a ƙasar waje yake, za a turo masa samfura na kaya ya gani ya aika wani, a'a ina Kaduna ne, zai aiko mutumin Kano sai da atamfofi ya aika masa waya. Kaga muhimmanci ta gurin sa kasuwanci ke. Yau ya ɗauke ta ya sai da ita ce zai layya, yaushe sun dawo wata kuma wancan hanyar da ake samun kuɗin a wannan an toshe ta. To da haka abin da yake dai wanda yake sanin a shari'a shine wanda Allah ya bawa iko, yake da ikon yin layya bayan abin da yake na gidansa ya gama da shi komai na wajibi, ya samu rara sai layya. Wanda ba dai ba wani abu ta sai a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa gaicin, ya ce wa hadha Muhammadu wa ali Muhammadu wa ummatu Muhammadu, an bashi wannan ladan.
Kama galau, kwanaki nawa ne na ake yi don a gabatar da layya?
Kwanaki su ne wato ayyamu tashrik kenan, da yanda aka yi layya da washe garin kamar yau. Yawwa, mutum yana da dama gobe Allah kai mu, yana da dama jibin Allah kai mu, har wawaye garin gata wa asuban washe gari. Shine faman ta'ajjala fi yawmayn da Allah yake cewa Fala isma alai wa man ta'akhkhara fala isma illa liman ittaqa. Wannan kwanaki da ake zama da suke cewa ranakun yanyana nama, ayyamu tashrik, to shine kwana 2 banda ranar layya, kamar yau ɗin nan, jibi kenan. To shine layya ta an gama layya kenan.
To, idan yau Juma'a,
Asabar, Lahadi, a ga an gama. Wannan duk wanda bai sami iko yau ba yana da dama gobe, wanda bai sami iko gobe ba sai jibi a kawo, yana da dama da zai abunsa.
To lokacin da za a karkare kenan a jibi. Lokacin.
Da kware kuwa.
Kamar an ce jibi za a gama musarar Lahadi. Shine ƙarshe.
Yawwa.
Da safe ne ko da rana ko da
Wasu malamai kamar mu a Maliki akan ce yayin duk da rana ta yi zuwa ta riga za a saurara. Amma dai magana take sai aka da yanda gundarin hadisin yake, har yamma za ka iya yin abunka. Amma dai wannan fahimta ita muka ba akan ta ta Malikiya, sai mu zauna akan ta din cewa in dai rana ta yi zuwa sai hakura. Ba dai da gaske.
Da aka makallahu, a gashi mun yi ɗauko bayani kuma ga lokaci da muna ta shirin zamu mu ma mu je mu tafi masallaci. To yanzu aka makala, idan kafin zan iya zuwa gida, misali a ce in ɗauko ragona in yanka. Ya
A yanzu kafin liman yayi? A'a, ana ga maka hadisin nan na Imam Jabir da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo bayan da sallah ya ga raguna an yanka, yace masu wannan raguna su sake laiba su layya ba. Kina nake ce maka malamai su fitar da fiqh akan su kan cewa ma ya halatta kira da sallah ba sai liman ya yanka nasa, wani zai iya yankawa. Wasu kuma suka ce a'a, sai liman ya yanka. So dai a bari dai liman din yayin da shari'a ta ce. Ita hikimar shari'a ita ce ko mutum ya fahimce ta ko bai fahimce ta ba, ko ta yi daɗi ko ta yi daɗi, wanda ce shari'a ta ce kaza, ko mutum ya biyayya kai sai samu ladan wannan biyayya ta.
Ta gama kallawa, gashi abubuwan namu sun zo ƙarshe, amma ban sani ba ko akwai wani kira da za a yi ga al'ummar musulmi saboda yanayi ga kuma kwanaki da ake ciki ko kuma wannan rana mai girma, irin addu'o'in da ya kamata a ce al'umma su gabatar a kawunan kansu.
Bayan an gama sallar Idi da wannan kwanaki suka rage, ba abin da ya kama mana in banda mai ta takabiri. Duk bayan salloli na farilla ana yin kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za a yi ta a dukkan wannan sallar ko babbari, wato kuma an fi so kowa ya yi nasa. Duk da na ga wasu wato masallatai akan samu ko shi liman ko wanda yake wani kan ja su yi, ba za mu ce ba su yi ba daidai ba, amma da yanda gundarin abun yake dai kowa ya yi nasin din shi ne, wanda kuma suke wannan fahimta ce su ma ba za a ce an yi ba daidai ba. So haka za a ce duk salloli na farilla har bayan kwana 2 da muka faɗa ayyamu tashrik ɗin nan, asuba ta wannan bayan kwana 2, daga wannan an gama kuma sai Allah ba mu wani wato tsawon mun gani. Sannan abin da sallah take nuna mana a lokacin wannan haɗaka da muka yi da kuma wannan sada zumunci da muka yi, duk sai a duba a gani lokacin da kake wannan me kake dubawa? Allah kake dubawa, kake yin wannan dan ka samu lada. To ko bayan sallah ta wuce sai ka ce to shikenan, Allah da na duba a can lokacin yanzu ma shi zan duba. Yan uwana kwana 2 ban je bani je in gaishe su, dan abin da na yanka na nama da aka bani dama a shari'a, dama shi naman layya an ce in ci, in ajiye, in yi sadaka, duk ya halatta wannan. Da haka a cikin dai sadaka na ɗauka na bayar. To yanzu ma na dan samu faraga, na so kaji biyu ku a gidana, ko na dan so kan rago ko na abu. A abin da ne a wancan sallar tsoron Allah ya sa ne nake neman ladan. To yanzu ma gashi waccan sallah ta koya mun dan kan rago da na so ko kaji da na so, to shi ba ban ɗiba miƙa makotana ko miƙa yan uwa. Duk wannan abubuwa su suke nuna mana duk irin wannan abubuwa na shari'a idan an yi su, abin da ake so a yi amfani da su a riƙa ɗabbakar da su ko da bayan su, shine nuna alamar cewa wannan abu da aka yi karɓaɓɓe ne a gurin Allah, ko mutum ya samu canji a rayuwarsa. Sannan kuma kan mutane su matsa kansu akan cewa dole sai an matsa an yi layyan nan. Ba wanda bai san halin da rayuwar take ciki yanzu ba. Wanda Allah ya bashi iko yayi sai, wanda Allah ya bashi iko ba, Allah yana kallo, zai bashi ladan niyya dai, kuma sannan zai yi abin ɗinsa. Da haka kan mu matsa kanmu, kan mu matsa kanmu, lokacin ya wuce da duk ake tunaninsa. Kuma amfani da wannan dama mu yi wa ƙasar nan tamu addu'a. Ƙasar tana buƙatar addu'a. Da wannan gari namu mai albarka Kano masa addu'a, Allah ya zaunar da mu lafiya. Mai ta addu'a, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah kaɗe mana dukkan fitina, masu dindima fitina cikin wannan gari, Allah ya mai musu da kansu, Allah ya kaɗe mana wannan fitina.
Assalamu alaikum. Akarmakallah, muna godiya. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya sa a yi bukukuwan sallah lafiya. Sai muna fatan in an samu wani lokaci kuma za a sake zuwa domin ba mu gudunmawa a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan gida. Allah ya saka da alheri.
To assalamu alaikum, ina godiya da wannan dama ni ma da aka bani. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Masu sauraro, a nan wannan shirin namu na musamman ya zo inda muka bayani dangane da sallar layya da kuma wato sallar Idi da kuma layya, inda kuka ji mu tare da Malam Ali Kabir Kwaro, inda muka gabatar da shirin a tare da shi.
Muna fatan Allah Ubangiji ya sa a yi bukukuwan sallah lafiya, kuma Allah maimaita mana ya sake maimaita mana. Abdullahi Garba da Wakin Kudu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.